أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai taken Tafarkin Gaskiya, tare da ni Adam Umar Yakasai. Dangane da biyayya ga iyaye da muke magana a kai, akwai wata ƙissa da ta faru da ɗaya daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam dangane da mahaifiyarsa, wanda wannan ƙissar ta zo a cikin littafin Alkaba'ir a ƙarƙashin babin da yake magana akan biyayya ga iyaye, wato birrul walidaini. Wannan sahabi ana kiransa da Alƙamatu. Saboda haka a al'ada yadda aka saba, duk wanda ba shi da lafiya a sahabbai, ma'aiki yakan tura wasu daga sahabbai ya ce ku je ku laƙana wa wane kalmar shahada. Wannan sahabi da ya zama ba shi da lafiya, sai aka tura sahabbai aka ce ku je ku ba shi kalmar shahada. Suka je suka yi suka yi suka yi, ya ƙi karɓa. Hankalinsu ya tashi, suka dawo suka gaya ma'aiki. Da aka gaya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a je a tambayi matarsa menene halin wane. Aka je aka tambaye ta, wance meye halin wane? Ta ce kasiru salati, kasiru saumi, kasiru sadaqati, mai yawan sallah, mai yawan azumi, mai yawan sadaka, duk abubuwa na alkhairi. Ta ce ba ni da matsala da shi, kuma baya rigima da kowa. A'a, sai ma'aiki ya tambaya, a hayyun walidayhi, shin iyayensa suna raye? Sai aka ce eh, mahaifiyarsa tana nan a raye, amma ta tsufa. Sai ma'aiki ya ce to a je a tambayo ta, shin za ta iya zuwa ko ni na zo da kaina, in ji ma'aiki. Saboda haka sai ta ce wane ni, wane ita, za ta taso ta zo. Ta zo gun ma'aiki. Ma'aiki ya tambaye ta, ɗanki wane? Ta ce eh. Menene halayyarsa? Ita ma ta maimaita, kasiru salat, kasiru siyam, kasiru sadaqati, kasiru duk aikin alkhairi. Ta ce duk aikin alkhairi yana yi, kuma ni ban ga wani abu da baya yi ba na alkhairi. Ta ce ma'aiki ya tambaye ta, to meye matsalar? Sai ta ce sai dai ina fushi da shi. Ma'aiki ya ce to a nan maganar take. Ta ce to fushin da kike yi da shi, shi ya tsare shi daga karɓar kalmar shahada. Me ya yi miki? Sai mahaifiyar ta ce ya fifita matarsa a kaina, shi yasa nake fushi da shi. Sai ma'aiki ya ce to ki yafe masa. Ta ce a'a, ai ba zan yafe mai ba. Ba za ki yafe mai ba? Eh, ba zan yafe mai ba. Ma'aiki ya ce to a je a yo ice, a je a taro itatuwa a kawo min. Ta ga ganga-ganga an tattara itatuwa. Ma'aiki yana shirin ya ce a je a ɗauko shi. Ta tambaya ta ce ya Rasulullah, me za a yi da wannan icen? Ta ce ƙona shi za mu yi. Za mu haɗa wuta mu ƙona shi. Ta ce ɗan nawa? Ya ce ɗanki fa. Ya ce ko da ba mu ƙona shi ba, ko da ba mu ƙona shi ba, idan ya mutu sakamakonsa kenan. To gara ma mu fara ƙona shi tun a nan, saboda haka in ya je ya ci karo da wuta a can. An ce take mahaifiyar ta ce to ya Rasulullahi, na yafe masa. Kin yafe mai, na yafe mai. Ma'aiki ya ƙara tura sahabban ya ce ku je ku ba shi kalmar shahada. An ce sahabban da aka tura suna zuwa bakin ƙofar gidansa suka ji yana kalmar shahada. Ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Suna shiga Ubangiji ya karɓi ransa. To kaga me ya bashi wannan? Me ya tsare shi? Iyaye, mahaifiya. To ashe suna da girma. Shi isa aka ce ba abin da mutum zai wa iyayensa ya biya su, face a ce ya same su a bayi ya ‘yanta su. Ai wani sahabi sun haɗu da Abdullahi bin Umar a aikin hajji, ya ɗora mahaifiyarsa a kafaɗa yana ta kewaye Ka'aba da ita yana ɗawafi. Ya ce ya bin Umara, yake tambayarsa, shin na biya haƙƙin mahaifiyata wannan ɗawainiya da nake da ita? Ibn Umar ya ce ina, baka biya ba. Ya ce walau ɗalƙatun min ɗalƙatiha. Ya ce baka biya ko naƙuda ɗaya Ciwon sukar naƙuda ɗaya daga ciwukan naƙuda da ta yi, ko ɗaya baka biya ba a ciki. To ka ga ashe lallai yana da kyau mutum ya kiyaye iyaye. Wani sahabi ya tambayi ma'aiki ya ce, ya Rasulullahi, iyayena sun rasu, shin akwai wani haƙƙi a kaina a kansu da zan biya bayan rasuwarsu? Ya ce akwai. Kan mutum ya zaton ko da iyayena sun rasu shikenan ba haƙƙi, ya ce akwai. Ya ce yi musu addu'a, wal istighfar lahuma, da roƙa musu gafara, wa infazi ahadihima, da zartar da alƙawarinsu kafin su mutu sun ce wane ka dinga kaza, ka dinga kaza, ka dinga kaza. To in sun mutu ba mutum ya ajiye ba, ya ci gaba da yi. Ya ce wa ikramu sadiqihima, da girmama abokansu, wane abokin mahaifina ne, wance ƙawar mahaifiyata ce, mutum ya dinga bin su yana bibiyar su. Ya ce idan mutum wannan ya yi, to shi zai ci gaba. Su ne haƙoƙi da suke kan iyaye. Saboda haka Allah ka hore mana, ka ba mu dama, ka hore mana yadda za mu dinga girmama iyayenmu da kuma biyayya gare su da kyautata musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na gaskiya, hanya ce ta gaskiya, addini.